Ne.
Bari in baki.
Bello fa?
Wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Me ya haɗa Bello da wannan?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba, maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da miƙo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau magana da celebrity jaruma wata duniya ta sani take yayi. Ki gaya masu kallon ki sunan ki, sannan ki gaya masu kallon ki sunan da kika fito a wannan fim ɗin da sunan fim ɗin da ake yi yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masoyana. Sunana Sadiya Sani Biyari. Sannan kuma a fim ɗin nan mai suna Mai Bleaching. Still dai na fito da sunana Sadiya.
To cikin wannan fim ɗin da aka yi, an yi sinasinai da yawa. Bacin an yi sinasinai da yawa, wanda san aka yi kika sha wahala kafin ki gabatar da shi?
Gaskiya a yanzu dai kan ba wani sin da ya bani wahala, ban dai san ko nan gaba ba.
Wani sin aka yi ya burge ki?
Sinasinan da aka yi suka burge ni gaskiya suna da yawa.
Zaɓi ɗaya a ciki.
Abin da yake burge ni, ni karan kaina kuma yake bani dariya. Wai ni da ƴata fa, ni na haife ta a cikina. Amma haka nake tilasta ta wai ta shafa min bilicin. Saboda tsabar san abin duniya irin nawa. Sannan kuma shi ma babanta gaba ɗaya halinmu ɗaya. Mun matsa ma yarinyar nan, to abin da ni karan kaina in na tuna gaskiya yana bani dariya.
Yace Ali ya ga Ali ke. Wani fatan alkhairi zaki wa masoyanki?
Masoya na baki ɗaya na duniya nan ina muku fatan alkhairi, sannan kuma ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna.
Kina da wani sako da zaki tura ga wasu ko wata ko wasu?
Ni fa kaga na ce ni fa ka daina mu irin wannan abu ko na ga wani sako.
Ni ce.
Eh?
Kuma ga abin da ya zo a haka.
To wani sako zan?
Ba ki da ko masoyanki ba za ki iya gaisarwa ba?
Na gaya, na faɗa mana.
Ba ki da wata amini ko aminiya da ko wani ko saurayinki ko wani wannan ɗinki ko ba wanda za ki gaisar?
To ni da duk masoyana na duniyar nan ina gaishe su, sannan ina musu fatan alkhairi. Kuma muna godiya da irin addu'o'in da kuke mana. Amma akwai wani da zan gaishe shi amma na fasa.
Saboda?
Bai da mutunci.
Laifi yayi? Laifi yayi?
Bai da mutunci gaskiya.
Allah.
Allah.
To shi ke nan dai. Ke da shi. In ya gane da shi kike to da shi kike, ko ba haka ba?
A ai ba tsoron shi nake ba, in faɗi sunan shi ma.
To faɗi.
A tsoron shi ake ji.
Faɗi.
Sallau na daɗin kowa jigiriya. Bai da mutunci. Wallahi bai da mutunci. To tsoron shi zan ji? Mutuncin garai?
Au, laifin shi ne ke nan.
Mutunci garai? Bai da mutunci.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunan ki ba ki faɗi sunan ki, ki gaya musu sunan kika fito a cikin wannan fim ɗin.
Sunana Sadiya masoyana. Sannan kuma a sunana na fito.
Sadiya.
Eh.
Halimatu Sadiya.
Halimatu Sadiya.
Mun gode sosai, Allah Eh, to Allah ƙara ɗaukaka.
Sadiya Biyari. Amin ya Allah.
Amin alaikum salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina sauraron ka ɗan jarida.
To, me yanzu muna tambaya guda 10. Ta farko da ta biyu za mu haɗe ta gutsa.
To duk ina sauraron.
To muna jin ka, muna sauraron ka. Wai shin ɗan malami da ɗan fim me bambancin su?
Eh to, akwai bambanci.
Eh.
Ta wani ɓangaren kuma ba bambanci.
Eh. To, ka ce da bambanci ba bambanci, kana so ka ce tafiyan malami da ɗan fim ɗaya ne?
To abin da nake so ka gano wani abu guda ɗaya. Kaga shi malami wani baiwa Allah ya masa na ya faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, ya cire ku kuma a duhun kai. Wanda saƙo da Allah ya bashi iko ya zo ya sanar da al'umma annabi dan Ku gyara irin abubuwan da kuke yi marasa kyau. Allah ya ce, annabi ba annabi ya ce, dan ka gyara. Shi kuma ɗan fim, shi ma Allah sai ya bashi wata baiwa, shi ma yana zuwa yana isar da saƙo akan abubuwan da yake faruwa na rayuwa, ko ɓangaren mata da miji, ko ɓangaren yaro haka, ko ɓangaren dai wani abu da ya shafi dai na rayuwa. Saboda menene? Akwai wasu sun kalli fina-finai da dama, na san su, kuma ba za a yi musu wannan maganar da na faɗa ba akan sun samu ƙaruwa da ilmantarwa, wanda ya sa za ka ji har masu kallo suna cewa a tabbas kai wannan abin ya faru, wasu sun ga cewa wannan abin bai faru ba haka. Kuma idan da ƙarya a cikin wannan maganar da na faɗa, sai a fito sai a ce min ba haka ba ne. Kai ma ɗan jarida, na san akwai fina-finan da ka kalla na Hausa wanda na san zaka ce tabbas wannan abin ya faru, ko kuma a'a wannan abin ya taɓa faruwa, a'a wannan abin zai iya faruwa.
Wanda ya To ni dai ban ka san ba kallon fim nake ba.
To ina jin ka.
Ba na kallon fim ɗin Hausa.
Eh to amma abu ɗaya yake min ciwo. Wasu malamai da dama, wasu sai ka ga sun fito direct sun zo suna cewa ɗan fim ko ƴar fim, sai ka ji gabaki ɗaya sai a ce maka ɗan wuta ko ƴar wuta ce ke. Me yake kawo wannan?
Subhanallah. To kai za mu tambaya ai, tunda kai kake harkar fim, kai ka san 'yan fim. Menene wanda ku 'yan fim ɗin kuke wanda mutane ko su malaman ba sa ji? Kana ganin hakan da suke fitowa suke faɗa suna yi ne ba don ku gyara ba?
A'a. Amma misali, ya ita nasiya ƴar ruwan sanyi ce. Haka zalika duk malami in dai cikakken malami ne, ya ansa cikakken malami, ya ansa sunansa malami. A nasiya yake fitowa sai ya faɗakar da kai, sai ya gaya maka abin da zai sanyayar maka da jiki. Ba wai zai fito ya faɗi wata kalma wacce za ta sa a fito a bijire ba.
To me yasa 'yan fim a cikin ku, majoratin ku in mutum ya mutu, yawancin ku duk haka kuke? Yanzu misali idan mutum ya mutu, maimakon kafin mutum ya mutu ɗan uwanku wanda yake cikin ku zai iya posting ya ce yana ma fatan alkhairi, amma da zarar an ce wane ya rasu za a yi cincirindo, ba ga yara ba, ba ga manya ba, ba ga mace ba, ba ga namiji ba, a yi ta posting, a yi ta posting, a rufe ido, a yi ta yaɗawa a social media. Alhalin cewa aka yi ko addu'a kai wa mutum kana daga inda kake, insha Allahu Allah zai karɓa. To sai an ga a junanku ba kwa posting kana wa wani fatan alkhairi, sai mutum ya mutu a ɗauko bidiyo, a ɗauko wannan, a ɗauko wancan, a zaluko wannan. Shi wanda ya mutu ma sai ga bidiyon sa ma na shekara 2 zuwa 3 zuwa 4 har 5 sai ga ɗauko shi ana ta nuna wa duniya.
Ai su ma 'yan fim 'yan uwana maganin su kenan, sai dai in ce Ubangiji ma Allah ya ƙara.
To.
Saboda menene? Abin da yake faruwa guda ɗaya. Ba wanda nake tsoro, kuma magana ce zan faɗe ta akan gaskiya.
Ba wanda kake tsoro.
Ka san me yake faruwa? Ina zuwa da Allah. Kai ba a cikin masana'antar nan kake ba. An ce mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo.
To.
Ba ma ƙaunar junanmu sai ɗaiɗaiku, ta gaban idonka daban, ta bayan idonka daban.
Haƙƙo.
Ka san me yake faruwa? Idan da soyayya tun kana da rai ya kamata a dinga ɗaukan abinka na alkhairi ana posting ɗinsu. Amma sai ka ga wai ni me yake faruwa ne 'yan fim ɗinmu, sai ka ga yawanci tun kana da rai ba za a dinga yi posting ana maka fatan alkhairi ko kuma a dinga wani yaɗa abin alkhairi, sai ka mutu sai ga a ɗauko wancan bidiyon wanda kai wata kalma ma ina ganin wanda bai kamata ba ma sai ka ga an sa.
To kai yanzu baka tsoro?
To, Tsoron me?
In ka mutu kai ma abubuwan da aka yi kai fina-finan nan a ta yanko sa ana sawa.
To, Ai yaya zan yi?
A me kake fitowa ne?
Yaya zan yi da raina? Allah ya riga ya shigo da ni cikin wannan masana'anta ta ƙaddara. Dan duk wanda ya tsinci kansa a cikin Kannywood, ya tsinci kansa a cikin masana'antar Kannywood, mafi majority sana'a ce ta ƙaddara.
To fa.
Saboda menene?
Eh. Kuma kaddara ce kake yi, ba sai ka ne roƙi Allah ya canja maka ba.
Kaga na farko Menene to na sani ko hanyar arziki na kenan?
To amma kuma sana'ar ka sai ka ta zama kaddara?
A'a, ƙaddara ce mana. Ai ko miye, ai misali, ai Hausa ce.
Ta yaya?
Ko miye ne ai misali.
To kai to ka haƙura da fim ɗin mana ka tafi ko kwari ne.
Za a ce kalar kaddara, Kalar ƙaddara.
To ka tafi kwari kai dako.
Kai me yasa ba za ka tafi kwarin kai ka je kai dako a kwarin ba?
A'a to ai ni ɗan jarida ne.
Malam da Allah dakata.
A'a to ai
Ba na so, dakata da Allah, ina zuwa.
To za mu iya gintse shi.
Yawwa. Yaya za ka ce mun wai in tafi kwari in je in yi wannan? Kai me ya hana ka? Kai ba namiji ba ne kai?
Kai ma ka je ka ɗauki me sunan wannan dogon buhun nan da ake ɗaukar shi ake sauko shi a mota, kai me yana ka ba za ka je?
To dan me kai zaka ce sana'ar da kake yi kake ci kake sha?
Wallahi ƙaddara ce, ƙaddara ce.
To To ka daina.
Ko meye na duniya ma ƙaddara ce.
Sai ka roƙi Allah ya canja ma.
Ko meye ne na duniya in Allah ya hanya arzikin mu ne, amma mu misali mu wasu da suke kallon mu suke cewa kaza kaza kaza.
Ku da kuke samun kuɗi ma a banza.
Wallahi ba a banza muke samu ba, tunda sai mun ɓata lokaci akan me?
Ba ku kawai fa ake.
Ban gane ba mu ake yi ba.
Ku fa ku kuɗi.
A zo mu ɓata yawun bakin mu, muryar mu ta dashishe, ka kwana nawa ana haska maka kyamara, wani lokacin ma har aikin dare sai ka yi, ba bacci, idan ka yi ja.
To amma A wannan gaskiya kuɗi ake baku da yawa.
ba wahala ake yi. A'a. Wannan misali da ka kawo, abin da nake so ka gane kai ɗan jarida guda ɗaya ne shi ni maganar ƙaddaran nan ita nake so mu dawo kanta.
To.
Tiran gini.
A'a, ba ita za mu yi ba.
Eh, to me kake so?
To jan hankali zaka yi da masu ɗauko hoto ko bidiyo, kaga kai ma an ka mutu ɗin nan haka za a tama.
A to, Allah dai ya sa mu cika da imani.
Amin.
Gafara ta Allah ce.
Eh.
Kuma babu wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allah.
Mu ina masu jiran fim ɗinmu mai bilicin, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa. Na gode.
Ƴan uwana maza da mata, albishirinku, Kwamanda Mai Fara ya fito muku da wata fitacciyar fara mai daɗin gaske. Ka san Allah, in gaya maka gaskiya, wannan fara ta fi wani naman daɗi. Gashi ta ji magi. Kai, don Allah kar ku bari a baku labari, sannan kuma har da tsami gaye. Ga alawan madara da dai sauransu. In kuna buƙatar wannan abin za ku same shi a lamba kamar haka. Sai ku tuntuɓi lamba kamar haka. Don haka, ita wannan fara da kuke ganin ta har da wani sinadari da ake sawa a ciki, amma dai ba za ku fahimci me nake nufi ba sai kun ci kun ji. Don wallahi wannan farar da kuke ganin ta, ayyara ta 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 ta, wallahi in gaya muku ta fi wani balangon daɗi, ta fi wani tsiren daɗi. Ka san yadda nake son wannan fara kuwa? Kwamanda Mai Fara, Allah dai ya ƙara kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah masoya na, ku zo ku ci wannan faran, tana da daɗi wallahi.
Akwai su ɗan Ku duko ku dudduko cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan kan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku yana nan gangarowa mai suna Rasa Kunya. Amma fa ni na samu kunya. Daga gidan kunya ne da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefan shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chad. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna Ga Mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, sanin mutum sai Allah. Ahmad zan ci uba.
Godiya nake.